Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da arzikin sake saduwa da ku a daidai wannan rana. A yau ma mun zo muku da wani application wanda wannan application ɗin yana da matuƙar amfani ga masu waya, ta yadda ba za a saci wayarka ba, ba yadda za a yi ɓarawo ya zai saci wayarka ko da baka kusa da wayan. Idan ya ɗauki wayan, to ba za ta daina ƙara ba, wayan da suke kusa da wannan wayan za ta fallasa shi cewa lallai ya ɗauki wannan wayan, don za ta dinga ƙara sosai tana kuka, tana nuna cewa lallai ba shi bane mai wayan kuma ya ɗauke ta. To da farko idan ka je ka, za mu ajiye muku links ɗin wannan application ɗin a description, sannan za ka same shi a first comment, ta yadda daga zaran ka danna wannan links ɗin zai kai ka direct zuwa Play Store, sai ka downloading nashi. To daga zaran ka downloading ɗin wani application ɗin, da farko za su tambaye ka ka sa email address naka. In baka da email, akwai gurin da za su tambaye ka ko ka shiga da Facebook ɗinka ko kuma da phone number naka, duk dai wanda ka zaɓa. In ka bi wannan procedure, zai kawo ka wannan fiska. Idan ya kawo ka wannan guri, to ga zaɓuka guda uku. Na farko, idan kana son ka sa caji ne kuma kana son ka ɗan bar gurin ko ka ɗan yi nesa da gurin, ko kana son idan kana gurin da idan an sa caji mutum zai ma wayo ya ɗan sanda ya zare wayan ya yi tafiyar shi da shi. To wannan application ɗin zai matuƙar taimaka maka wajen ya ga cewa duk wanda ya zo ya taɓa wayanka, to za ta sanar da kai. Ko da baka so a cire ma wayanka a caji ne bayan ka sa, to daga zaran mutum ya cire wayanka a caji, ko bacci kake, za ta tada kai ta gaya ma cewa lallai yanzun nan an cire wayanka a caji. So daga zaran ka tashi ka zo ka za ka danna wannan gurin, kana dannawa za ta ce ma "is activated". Da to su kuma daga zaran sun abun nan, za ta ce ma ka kashe fiskan wayan. To daga zaran ka kashe fiskan wayan, to ta shiga wannan application ne. Daga zaran an cire cajin kuma za ta kama kuka. Yanzu ba yadda zan yi ni in kashe fuskan wayata. To kai idan ka gwada za ka ga ta nuna ma haka ɗin. So za ta ce ma ka sanya password ko pattern ko pin. Idan ka tashi sai ka sanya pin ɗinka ko password ɗinka ko pattern, duk dai wanda ka zaɓa. Bayan ka zaɓa sai ka sa shi. To za su dinga ɗan ma wayansu talle, sai dai ka yi haƙuri da shi. Sannan wannan na biyun shine motion detection mode. Shi kuma daga zaran wayan ta ɗan motsa, shi wannan kan za mu iya gwada shi yanzu. Yanzu a misali ka sanya pin ɗinka da suka tambaye ka, to daga zaran ka sa za ka ga gashi suna yawa. In yayi second 5, to daga tsara yanzu wayan tana ɗan motsawa za ta kama kuka. Yawa, ka gani ko? To yanzu ba za ta daina wannan kukan ba har sai na cire ta daga wannan pattern ɗin da na sata. To idan ɓarawon da ya ɗauka bai san pattern ɗinka ba, bayan da iya wayan dole ta ƙara, ko da caji zai ƙare, sai har sai caji ya ƙare tana wannan kuka, ba za ta kuma taɓa dainawa ba. Yadda zai yi da ita, yayi ya kashe ta ko yayi wani abu da ita, ba zai yi ba har sai ya cire ta a wannan pattern. Kaga idan kana kusa za ka ji cewa lallai wayanka tana wannan. Yanzu bari in cire ta ku gani, kun gani? To yanzu na cire ta, ta daina. To kamar yadda na muku bayani, yanzu wannan na ukun shi kuma idan kana son ka shiga taro ko na biki ko na makaranta ko wani abu daban, kuma kana son ka sa wayanka a aljihu, ko kuma haka kawai ma in dai kana tafiya ko ka hau abun hawa za ka iya sa, ko ka hau mota, kuna cikin mota, ka san wani a cikin mota zai cire ma waya a aljihu, sai ya ce direba shi ya iso, sai ya sauka a gurin, kai kuma da sai ka isa can sai ka samu babu wayanka. To daga zaran ka shiga wannan application ɗin, kana danna kan wannan, in dai ka danna shi kana shiga, zai tambaye ka pin ɗinka. In ka sa, to shikenan. Daga zaran ka sa wayanka aljihunka, zai nemi second 5. Bayan wannan second 5 ɗin yana yi, sai ka sa wayan, kar ka bari ya wuce second 5 ɗin. Kamun second 5 ɗin ya cika, ka sa wayan aljihunka. Yana cika second 5, ya shiga wannan security ɗin. Daga zaran mutum ya ciro, sai ka ga wayan ta kama ƙara, tana kuka, tana neman mai ita. To a wannan application ɗin yana da wasu setuka da zaka iya yi, zaka iya caccanzawa wajen siren ɗin ma zaka iya canzawa, ga suna a nan.
Za ka ga setting a ƙasa, sai ka shiga, zai kawo ka wannan guri. Ga wannan gurin, za ka iya dannawa sakan nawa kake so security ya dinga yi. Sakan 10 ne, ashe sakan 10 ne ko sakan 15, duk wanda ka zaɓa shine za ta yi maka. Amma mafi a'ala mu sa sakan 5. Daga zarar mun danna kawai, immediately kamun sakan 5 ɗin ya ƙare, sai mu sa wayan aljihunmu ko kuma mu bata gurin caji ɗin. To insha Allah daga wannan lokaci ana taɓa wayan mu za ta kama ƙara. Ga kuma gurin canza murya, za ka iya shiga wannan alarm tone. Ga kuma gurin canza security, za ka iya shiga. Ga gurin sa sensor, sai ka danna ka duba medium ko low, amma ka bar shi a high zai fi gaskiya, saboda daga zaran ko da ɗan motsawa ta yi. Amma in dai wayan ka kaga tana ɗan saurin, ko da tana aljihun ne, in ta ɗan motsa kaɗan tana ƙara, to sai ka ɗan dawo da ita a medium hakan nan. To sannan in ka sauko ƙasa za ka ga sun rubuta ma flash police light during alarm, sai ka danna shi ma. In ba a kunne ke ba, sai ka kunna shi, don yawanci idan ka buɗe application ne zaka ga vibrate device during alarm, shi kare shi ke kunne, sai ka kunna wannan ma ta yadda zai dinga maka wannan wutan. Da fatan an fahimta. Idan kuma akwai wani wanda yake da tambaya, sai ya mana magana a comment section. Insha Allah zai samu tambayan shi, ko da bai shafi wannan application din ba, ko ma abin da ya shafi wani abu ne daban. In dai kana buƙata, za ka yi mana magana a comment section, za mu ma bidiyo na musamman domin shi, ko kuma mu ma bayanin shi a comment section ɗin. Dala idan wannan bidiyon ya burge ka, danna mana alamar like. Idan kuma wannan shine karon ka na farko a wannan channel namu, ka danna mana subscribe. Dan Allah mun gode, a danna mana subscribe. Mun gode.